مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
A yau muna 19 ga watan Jumadal Akhira, ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Mana tun wancan shekarar kenan rabonmu da karatu, mana wancan shekarar 2023 ke. Muke cikin Disamba, mun ɗan ɗauki hutu kaɗan. To, bi idhnillahi ta'ala yau mun dawo karatunmu a sabuwar shekara, amma ƙirgen Girgori kenan. Yau muna 1 ga watan 1, 2024. To, darasin da za mu samu a yau, mafi yawanci wayansu daga cikin Najeriya, musamman da wake ba musulmai ba, da kuma tsiraru a cikin musulmai, suna happy wai New Year. To, al'amarin farko da za mu tunatar da kanmu shine la ya'ti 'alan nasi zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun minhu. Babu lokaci da zai zo face lokacin da yake zuwa ya fi na baya sharri. Anas ya ce, "Sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam." To kaga kenan yanzu 2023, Rabbi sallim sallim. Allahu a'lam me zai zo a cikinta, Allah shine mafi sani. Kuma ka duba me ya faru a 2023, na tashi-tashin hankula, na musibu, na bala'i. To la ya'ti 'alan nasi zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun minhu. To sai mu dinga roƙon Allah al'afwa wal afiya. Mu roƙi Allah yafiya da kuma afuwa, ya tunkuɗe mana bala'i da musiba. Sannan kuma mu roƙi Allah ya gyara mana duniyar tamu da lahirar tamu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri." Ya Allah, ka gyara mun addini na wanda shine jigon al'amari na. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. Ya Allah, ka gyara mun duniyata. Kaga duniyata gaba ɗayanta kenan. Lura da duniyar tamu ta lalace, ta tsufa, ta kwararrabe, tana buƙatar gyara enough sosai. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. Ya Allah, ka gyara mun duniyata da rayuwata take ciki. Abu na uku, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi. Imma ya zama ilaiha ko fiha. Ka gyara mun lahirata wanda makomata take can. Abu na huɗu, waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Ya Allah, ka sanya rayuwa ta kasance ƙari gare ni cikin dukkan alkhairi. Sannan abu na biyar na ƙarshe, waj'alil mauta Rahatan li min kulli shar. Ya Allah, ka sanya mutuwa ta kasance hutu gare ni daga dukkan sharri. Lura da yau za mu fara ko mun ɗan ɗauki hutu, to ga wani hadisi guda ɗaya mai mahimmanci da nake so mu karanto da kuma matsalolin da suke cikin hadisin. Maybe ya ba mu fa'ida fiye da hadisin da za mu tashi a kan shi a cikin Al'adabul Mufrad. Wannan hadisin taken shi arba'una khasla, ɗabi'u 40. Hadisin gashi na kwafo shi a cikin Sahih Bukhari da raƙami 2631 daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Mana Abdullahi sahabi ne, Amr ma sahabi ne. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'una khasla, akwai su ɗabi'u 40. A'lahunna manihatul anzi. Amma cikin ayyukan duka ƙanana ne, mafi girma a ciki shine ka ba mutum aran akuya, in ya gama tatsan nonon ya dawo ma da akuyarka. Ba ka bashi akuyar duka ba fa, ka bashi akuya ya tatsi nono ya dawo da ita. To a cikin ayyukan ƙanana ƙanana wannan shine na mafi girma. Wasu kuma aka ga cewa aiki ne ɗan mitsi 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 haka. Ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha, babu wanda zai yi aiki da wata ɗabi'a daga cikin wayannan ɗabi'u 40, raja'a thawabiha, kana fatan ladan, wa tasdiqa maw'udiha, kuma kana gazgata alƙawarin Allah, illa adkhalahu Allahu biha aljanna, sai Allah ya shigar da kai aljanna. Abubuwa 40. To ɗaya daga cikin wanda suka yi riwayan shine Hassan ibn Atiyya, ya ce fa'adadna ma duna manihatal anzi. To sai suka fara ƙirga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dai ɗabi'u 40. To abin da bai kai ka ba mutum aran akuya ya tatsi nono ya dawo maka da ita ba, to sun fara kirgawa kaman raddis salami, in mutum ya maka sallama ka mayar, tashmitul atisi, idan mutum ya atishawa ka ce mai yarhamukallah, imatatul adha anit tariqi, gusar da kazanta kan hanya, ce wa nahwihi, da makamantan irin wannan ɗabi'un dai. Sai ce famastatana an nablugha 15 khasla, bas iya kaiwa ɗabi'u 15 ba. To a gurin Ibnu Hajar a Fathul Bari a mujalladi na 5 ya tattaro mana wayannan ɗabi'un, ya bi hanyoyin hadisin, ya tattaro mana hanyoyin hadisin da kuma ɗabi'u 40 da duk wanda ka yi in dai kana neman ladan ka gaskata alkawarin, sai Allah ya shigar da kai aljanna. To ya kirgo mana abubuwa guda 40, to zan karanto su kamar yadda na kalto su daga cikin Fathul Bari bi sharhi Sahihil Bukhari a mujalladi na 5 ke, ƙarƙashin hadisi na 2631 na 2631. Daga cikin ɗabi'u 40, al'amarin farko shine manihatul raku ko manihatul anz. Ka ɗauki akuya ka ba mutum ya tatsi nonon ya dawo maka da akuyar. Yanzu ka ga dai abin da ka ba shi ne mai nono. Yau ka siya mutum nono, yanzu a nan tunda mu ba mu da akuyoyi, ka siya mai nono da fura na ne 200, 250, yana daidai da kaman ka bashi akuya ne ya tatsi nonon, balma wancan ya fi wahala. Domin wannan kawai za a zuba mai ne da fura da dambu da menene, masha Allah, a dama shi ke nan sha. To abu na biyu, it'amul ja'i, ka ciyar da wanda yake jin yunwa. So da yawa zaka ji wace da Allah ya taimaka mai, shi kawai yunwa yake ji, yana so a siya mai abincin da zai ci. To karkare da wannan. Ba dai abinci ba, to shikenan a sa mai dan wake, ko a sa mai tuwo, ko a sa mai kunu. It'amul ja'i abu na biyu ke. Wannan kuma babban hanya ce da take shigar da mu aljanna bi iznillah.